Bismillahirrahmanirrahim. Naila. Babi na 37. Kar ku manta da like, comment and gode. Slim da gaske bai san da zuwan Malik ba, tunda babu wanda ya sanar mai. Yana bacci aka kira sa, sabon zinaren da suke jimirin isowarsa ya iso. Jikinsa a mace ya kimtsa cikin skirt da shirt ɗin wando, sai baƙin sneaker da ya sanya mai kyau. Idanuwansa a lumshe kamar na magen da yake jin bacci. Ya ɗauki wayarsa. Ya yi niyyar fita ba tare da sanin su Ummi Aisha ba, amma ya san fitar tasa babu sanin su zai iya tayar musu da hankali. Yana yunƙurin buɗe ƙofa Farhin ta yi knocking. "Ina fitowa," ya faɗa yana ɗan jinkirtawa ta bar wajen, don ya san Farhin ce. Sulaim yana fitowa Malik ya hango sa, da sauri ya miƙe saboda mamakin yadda Sulaim ɗin ya koma. Ya ƙara kyau kamar ba shi ya baro Bilad Annur ba. Shi ma Sulaim kallon Malik yake yi da tsananin so da tausayin yadda Malik ya rame kamar ba shi ba. Kafin ya ƙaraso Malik ya cin mai. Hannun ya miƙa mai yana murmushi. "Barka da yamma, yallaɓai." Dariyar da ya bayyana jerarrun haƙoransa Sulaim ya saki. Yana rungume sa da ƙarfin kewarsa da ya yi. Nana da su Ummi Aisha dariya suka saki. Nana kasa haƙuri ta yi ta ce, "Amma Sulaim, baka da kirki. Ko da yake kanka kake cuta ba mu ba. Kalli yadda dariya ta yi masa kyau Aisha. Amma baya yi, kullum fuska babu fara'a. Allah dai ya sauwaƙe maka wallahi." Kallonta kawai Sulaim ya yi. Ta yi sharaf ta ce ya harare ta. Bai kula ta ba sai su Ummi Aisha da ke dariyar diramar su. Ba dan Sulaim ya so ba ya bar gidan yana ɗaga Malik hannu. Malik shi ma ya ɗaga mai yana sauke ajiyar zuciya saboda daɗi. A daren aka kira ƙwararren likita har gida. Ya fara ba Malik kulawa. Sai dare sosai Sulaim ya dawo. Kafin ya leƙa Nana da umminsa sai da ya fara leƙa Malik. Bayan ya gama komai, ɗakin da Malik yake ya ƙara komawa ya duba shi. Da ya ga ya yi bacci sannan ya koma ɗakinsa. Bayan kwana 2, abin da ya ƙara burge Malik shine yadda kowa ya shiru, ba su tambaye sa abin da ya wakana a yankin Tudu ba. Sai kulawa da suke bashi saboda ciwon jiki da yake yawan ƙorafi. Ga abinci kala-kala da Farhin take mai. Gashi yana waya da gida. Ummi Aisha har ɗaukarsa take da kai shi wajen hutawa da shaƙatawa kamar ƙaramin yaro. Shi abin ma har dariya yake basa. Sai da suka tabbatar Malik ya yi hutun wata guda da 'yan kwanaki, sannan suka tsayar da ranar tattaunawa abin da ya wakana a yankin Tudu da tsare-tsaren da ya zo da shi. A wani dare Sulaim, Ummi Aisha, Nana da Malik suka yi zaman jin labarin abin da ya faru a yankin Tudu da kuma tattauna abin da za su tsara. Sulaim ya yi farin ciki da ya sa shi rungume Malik lokacin da ya ƙara maimaita sun sayi filin Jamil, sun gina ɗahab da kuma motar da ya ba wa kawun Naila. Da Malik ya gama bayanin yadda komai ya wakana a yankin Tudu, suka faɗa hirar tsare-tsaren yadda za su yi bikin buɗe ɗahab da irin mutanen da za su gayyata. Washe gari Sulaim da Ummi Aisha suka ƙara tattaunawa da taimakon su na Kahala kan yadda taron zai kasance. Da mataimakansu na Kahala kan yadda taron zai kasance. Shi ma Malik a yammacin ranar ya ɗauki hanyar ƙasar Abia don tattaunawa da mataimakansu da irin mutanen da za su gayyata. A washe garin da ya sauka ya yi tattaunawa ta musamman da su, kowa ya kawo ƙudurinsa. Sun kafa kwamitin da za su tafi yankin Tudu don yin tsare-tsaren da shirya kyaututtukan al'adu da sanya ido akan masu kula da ma'aikata. Kabir shi aka naɗa shugaban kwamitin. Washe gari Luxury Invitation Card Designers suka fitar da tsarin katin gayyata na alfarma. Sai da aka fara turawa su Sulaim suka tabbatar ya yi musu, tukunna aka fara aikin bugawa. Ƙasa-ƙasa yanki-yanki aka fara ƙasa-ƙasa yanki-yanki aka fara rabon katin gayyata. Gidan jaridu, gidan rediyo, gidan talabijin, social media duk ba a bar su a baya ba. Tuni sunan yankin Tudu ya canja salo saboda yadda wasu 'yan ƙasashen suke faɗarsa. Gayyata ya isa inda ake so, ta kowane ɓangare aka fara shiri. Kala, Ummi Aisha da Farhin wajen gyaran jiki na musamman suke zuwa kullum kafin zuwa ranar, tare da odar sutura na alfarmar da zai nuna matsayinsu. Nana kuma burinta ta saka kaya mai kyau ta kuma yi ido biyu da zuri'ar Jamil. Sulaim ƙarin motsa jiki, gyara na musamman domin tunkarar mutanen yankin Tudu bayan shekaru aru-arun da suka yi ba su gana ba. Ƙasar Abia cikin ɗahab.
Ummu Malik, Simbi da Barira su ma gyaran jiki ake zuwa yi musu gida kullum gudun raini ga kowa. Ga sutura na alfarma da suka yi oda. Tsarabar da za su kai yankin tudu kuwa kullum sai sun siye sa. Ummi Mairam da iyayenta su ma nasu shirin suke yi na musamman ne. Zaid da ragowar ma'aikata da su Bishira da danginta duk ba a bar su a baya ba. Shi ma Malik hutun kwana 2 ya ɗauka don ya ƙara kintsawa. Yankin tudu. Tunda takardar gayyata ya riske su da isowar Kabir da tawagarsa, su ma suka fara harama. Ba ga Sarki Hamman da muƙarrabansa ba, ga mutanen gari ba. Kowa ya tanadi suturarsa na alfarma. Kawun Naila har sabon ɗinki ya yi wa su Naila da Laila da ragowar 'ya'yansa. Haka su ma 'yan uwansa duk sun yi wa kansu da iyalansu. Sufyan ma odar kaya ya yi daga nahiyar Turai. Tsabar zulumi ko nutsuwa babu a tare da shi. Saboda alamu da ya bayyana wannan ba taron Malik ba ne, taron ubangidansa ne. Ɗayyib da Jalal. Makamansu suka ƙara wasawa tare da bi yanki-yanki suna gayyatar 'yan daba a ɓoye. Ranar da ya rage saura kwana 3 a yi bikin buɗe ma'aikatar tukwanen zinare. Jami'an tsaro ciki har da jami'an ɗahab ɗin babban birnin Abia suka yi wa yankin tudu dirar da ya sa su Jalal haɗiyar mugun yawu. Yankin tudu. Ranar ta farko da jami'ai suka dira yankin sun yi zagaye da bincike don su tabbatar babu abin da zai kawo barazana ga tsaro. Haka washegari suka ci gaba da gudanar da tsare-tsaren da ya dace. Ƙaton filin wasannin ƙarshen mako Sarki Hamman ya ba da umarnin a ƙawata don gudanar da shagali na musamman. Cikin ƙwarewa da tsari komai yayi daidai a mazauninsa. Sulaim. Ranar da jami'ai suka isa yankin tudu, ranar suka baro Kahala, shi da su Ummi Aisha da tawagarsa zuwa ƙasar Abia. Babu wanda ya san da tahowarsa har Malik sai bayan sun iso. A can sashen su Ummu Malik da Simbi ta ji labarin isowarsu. Kuka ta sa tana roƙon umminsa a barta a gida. Wallahi kunya take ji. Ba za ta iya haɗa ido da Sulaim da Ummi Aisha ba. Kallon baki da hankali Ummu Malik ta yi mata sannan ta ce, ke a matsayinki nawa za ki samu ganin su, balle har ki ji kunyar Simbi? Yau na ga ikon Allah, ta faɗa tana riƙe haɓa. Banda ta sanadiyyar Naila da Allah ya jarabci Sulaim da soyayyarta, yaushe ma kika samu matsayin ciyar da shi mugun abu? Matso ki faɗa min tunda kika baro yankin tudu, sau nawa kika ƙara ganin Sulaim a rayuwarki? Idan za ki haɗa kayanki ki haɗa kayanki, domin a nan dai gidan duniya matsayinsu daban mu daban. Idan muka samu arzikin tafiya ma lokaci ɗaya da su to ki gode wa Allah. Tashi don Allah ki bani guri, kar ki ɓata min rai da shirmenki. Har Simbi ta tashi ta fara tafiya kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. Ummu Malik bata daina kallon bayanta ba. Sulaim ko ɓangaren da sashen su Naila yake ya kasa kallo saboda abin da yake ji. Ya san zai iya dawo da Naila cikin rayuwarsa, amma kakar ta fa. Naila ta rasa ta kenan, ba za ta ƙara dawowa ba. Da ya tuna yadda kaka take son soyayyarsu shi da Naila, sai gangar jikinsa da zuciyarsa suka yi sanyi ƙalau. Tunda ya shiga sashen da yake sauka bai bari kowa ya ƙara ganin sa ba. A ɓangaren Ummi Aisha duk ta damu. Dama kuma ta san duk ranar da suka dawo dole ya ji zafin abin da ya faru sama da yadda ya ji lokacin da yake jinya. Har da kanta ta je sashen da yake, amma har ta ƙaraci zamanta idonsa a kulle kamar mai baccin gaske. Washe gari da ya rage saura kwana ɗaya a bikin buɗe ma'aikata, aka sanar da su Ummu Malik da sauran al'ummar ɗaha lokacin tashin jirgin su. Da yammaci sai da Malik ya shirya komai nasa, sannan ya tafi sashen Ummu Malik. Su ma a shirye ya same su har Simbi. Umma Malik da gangan ta ce, aukaci har da kai za mu tafi. Ai na ɗauka tare za ka taho da su. Ɗan dariya Malik yana kamo hannu ya ce, rufa min asiri Ummi. Ai Sulaim yanzu tamkar sarkin da babu kamar sa haka suke kaffa kaffa da duk wanda zai raɓe sa. A wannan gaɓar su ba abokanan tafiya ta ba ne, iyayen gidana ne. Bana son shishshigi da abin da zai ƙara kawo matsala a tsakaninmu. Yanzu haka tun jiya da suka sauka ya hana kowa ganin sa balle ni. Ya ƙarasa faɗa da salon da ya sa Umma Malik sakin dariya. Tana kallon Simbi da gefen ido. Kai Malik ya girgiza kamar wanda ya tuna da wani abu. Ya ɗan yi dariya sannan ya ɗora da, waɗanda suka fi mu suna iya zama abokananmu, amma ba a kowane yanayi ba. Ummi, da kin ga tsaron da aka shirya shigar Sulaim yankin tudu, abin zai baki tsoro. Yanzu duk wanda zai raɓi Sulaim ba abin yadda ba ne.
Saboda da zarar an samu nasarar kawar da shi, to zuri'ar marigayi Sarki Musa sun zama tarihi. A daidai lokacin da suka zo fita daga sashen, Ummu Malik ta ce, "Na sani Malik, na tambaye ka ne don ƙanwarka ta ci da kunnenta. Jiya samu na tai tana kuka, wai kunyar haɗa ido da Sulaim take ji." Dukansu har Barira dariya suka tuntsire da shi. Barira saboda mugunta har suka shiga mota bata daina dariya ba. Simba takaici kamar ya kashe ta. A airport suka haɗu da babansu. Harara yake banka Simbi da zarar sun haɗa ido. Bayan kowa ya hallara, ba su jima ba, jirgin su ya ɗaga zuwa iyakar yankin tudu. Yankin tudu. Sufiyan sau uku yana gwada kayan da zai sa ya tsaya a gaban madubi yana kallon kansa. Har da salon yadda zai dinga murmushi duk sai da ya gwada, da salon yadda zai yi magana, musamman idan za a gabatar da su ga Muhammad Dahab. Shi gaba ɗaya ma ya matsi goben ta yi, komai ya bayyana kansa. Naila tunda ta fuskanci mutanen yankin da gaske suke biki za su yi na gani na faɗa, sai ta kwanta ciwon ƙarya. Har wani linshe ido take irin zazzaɓi ya gama huda ta. Laila dai tana can rawar kan gwada kaya da gyaran kai, sam bata san halin da Naila take ciki ba. Tukwanen abinci manya-manyan mutanen yankin suka tanada na yin abincin al'adun da za su raba abokan kasuwancinsu da maƙotan yankunansu da suka gayyata. Wasu kuma kara ce za su yi albarkacin 'ya'yansu da ke aiki a Ɗahab ɗin, babban birnin Abia. Haka abin yake a gidan kawun Naila, duk da ransa cike yake da fargabar kar Sulaim ya bayyana a yankin tudu, bai nemi Nailarsa ba. Sai yamma liƙis Laila ta shigo ta ga halin da Naila take ciki. Har ta yunƙura za ta je ta sanar da babansu. Tana kai hannu wuyan Naila ta ji sanyi ƙalau. Dariyar tsokana ta bushe da shi ta ce, "Idan za ki tashi ki tashi, na baki labarin irin bidirin da za a yi gobe. Na san babu wani zazzaɓi da yake damun ki. Zuwa ne ba kya son yi. Ki tashi na baki labari ko na tona miki asiri baba ya tilasta miki zuwa." Da sauri Naila ta tashi ta zauna tana ƙyalƙyala dariya kamar an saki famfo babu makunnin sarrafawa. Haka Laila ta fara bawa Naila labari. Naila banda murmushi babu abin da take, sai eh, a'a, shikenan amsa har Naila ta ɗisa aya. Sai dare su Umma Malik da al'ummar Ɗahab suka isa daular Sarki Hamma. Tarbar da ya sa Umma Malik zub da hawaye tana yi wa Sulaim da ya mayar da su mutanen da ake martabawa a masarautar yankin tudu addu'a. Idan bata manta ba, har ta bar yankin tudu bata taɓa sanin yaya cikin masarautar yake ba. Tsakaninsu da masarautar sai dai su tsaya daga haraba su yi ƙorafin da ya kawo su. Wasu lokutan ana korarsu da kyararsu. Amma yau gashi Sulaim ya mayar da su mutane, ita da zuri'arta. Sun zama ababen kambabawa. Jami'ai suna gadin lafiyarsu kamar su ne iyayen da suka haife shi. Bayan Malik kuwa hannu da hannu suka gaisa da Sarki Hamma. Ga jami'an tsaro shi ma da suke gadin lafiyarsa duk inda ya saka ƙafa. Da ya dawo sashen da aka ware musu na alfarma shi da iyalinsa. Tara su yana kuka yana yi musu nasiha. Wallahi ko bayan ransa duk wanda aka haɗa kai da shi aka cuci zuri'ar Abdu Dahab bai yafe masa ba. Da Sarki Hamma ya ido biyu da Ummi Maira da iyayenta, sai da ya share ƙwalla a ɓoye saboda tunawa da Abdu. Zumuɗin zuwan gobe don ya ga wane ne magajin Ɗahab na mamaye zuciyarsa. Su ma masauki aka ware musu na alfarma. Al'ummar Ɗahab bayan sun gama a fadar Sarki Hamma, masaukin baƙin Ɗahab Malik ya wuce da su, Ɗayyib da Jalal. A daren aka kai musu gulmar ga Mairam can ta bayyana da iyayenta. Wannan alama ce ta iyayen gidan Malik jinin marigayi Sarki Musa ne. Samun labarin zuwan Mairam ya sa jininsu ya fara tafasa. Burin cikan muradi ko ta halin ƙaƙa ya ƙaru. Basu rintsa ba har garin Allah ya waye. Washe gari, jami'an da suka ninka na farko sau huɗu ne suka yi wa yankin tudu zobe. Bayan ɗan wani lokaci motoci na alfarma suka fara shigowa yankin. Yawanci su ma da jami'an tsaron su a cikin baƙin har da shugaban ƙasar Abia. Sarki Hamman da ƙyar yake iya sarrafa yanayin farin cikin da yake ciki. Idan zai gaisa da wasu da ƙyar yake sarrafa karkarwar da hannunsa yake yi. Bayyanar motocin su Ummi Aisha a yankin tudu wani yanayi ne na musamman. Daular Sarki Hamman da wajen taron da aka yi wa ƙawa ta alfarma cike yake da manyan mutane, jami'an tsaro kewaye da ko'ina. Ɓangaren talakawa da suka samu shiga Daban, na manya-manyan baƙi daban, na al'ummar masarauta ma daban. Shigowar Ummi Aisha, Nana da Farhin a bayansu sai da ya tsayar da numfashin duk wanda ya san fuskar Nana, 'yar gwagwarmayar da ta yi yaƙin nemar wa mijinta Ubaidillah adalci akan kisan gillar da aka yi mai da Aisha matar Abdu da mahaifiyar Sulaim da ta gudu ta bar su. Sarki Hamman kasa jurewa ya fashe da kuka, hannayensa suna rawa ya sa ya kife tafukan saman fuskarsa. Jalal da Ɗayyib da suka yi kwanton ɓauna suka yi shiga mai kyau a cikin taron. Yasa suka kasa shiga da makami, hannun juna suka ƙanƙame, jinin da zuciyar kowannensu na tsinkewa. Sufiyan duk da na'urar sanyaya wajen da yake aiki ba ƙaƙƙautawa a wajen taron, sai da ya ji gumi ya rufe sa, duk da bai san su ba, amma ya ji ana cewa kakar Sulaim ce da mahaifiyarsa. Mai gabatarwa waya ya latsa sannan ya fara sanarwa isowar uban taro, mamallakin gurin kasuwancin zinaren da ake ji da shi a nahiyar Turai, kuma mamallakin Ɗahab ɗin ƙasar Abiya da wasu yankuna, Sulaim Abdallah Ubed Ɗahab, yana dab da ƙarasowa ɗakin wannan taron jama'a. Sanarwar ta yi amsa kuwa a kaf faɗin yankin Tudu. Irin amsa kuwar da ya toshe ji da ganin wasu na daƙiƙu, wasu kuma kamar an jona musu wutar lantarki. Ba iya jama'ar daular Sarki Hamman ko su Ɗayyib, Jalal, Sufiyan, Kabir kaɗai ba, har da talakawan gari waɗanda suke gida ba su fito ba. Duk iska ya kwashi kalaman mai gabatarwa ya kai musu. Maza sun zura takalmansu, mata ma sun lallaɓa malulluɓansu sun nufo wajen taron don ganewa idonsu. Kawun Naila daga inda yake zaune, murmushin da ya taho da hawaye ne ya zubo mai, duk da har lokacin Sulaim bai iso ba tukunna. Sulaim. Jami'ai masu siffar ƙoshi da ban tsoro ne suka fara kewaye filin kafin motar da Sulaim yake ciki ta daidaita fakin. Talakawan da ba su sami shiga ba da waɗanda suka fito daga gidajensu duk suna tsaye, wasu kuma duk sun fito daga ɗakin taron don ganin da gaske wancan Sulaim ɗin ne ko wani aka ƙara haifa bayan shi. Shigarsa ya dace da kyansa da dukiyar da aka gama zuzuta ya mallaka. Sulaim tun kafin su ƙarasa shigowa yankin zuciyarsa ta yi rauni. Ƙara ganin talakawan yankinsa kewaye da inda zai sauka, sai ji ƙwalla ta taho mai. Kafin ya zuro ƙafarsa sai da aka ƙara tabbatar da tsaron wajen. Sannan ya zuro ƙafar gangar jikinsa ya biyo baya. Mutanen yankin Tudu da suka san sa a shekarun baya ba su manta shi ba. Su ma waɗanda aka ba labari ba su manta labarin kyansa da aka ba su ba. Yana nan a wancan Sulaim ɗin ta ɓangaren kamanni da siffa, amma kyan fata da girmansa ya sauya. Ruɗewa suka yi da kabbara suna kuka tsabar turereniyar son isa gare sa. Jami'ai suna ture su har da masu suma. Sulaim ji yake kamar ya ce a bar su su matso gare sa su taɓa shi, amma yin hakan tamkar barazana ne ga rayuwarsa. Haka ya wuce su zuwa ɗakin taron. Sarki Hamman yana ganin sa ya manta da sarautarsa, ya nufo sa yana faɗin, "Ashe wannan rana za ta zo gare ni? Sulaim, matso na ji ɗuminka." Yana matsowa kusa da Sulaim jami'ai suka dakatar da shi, za su duba shi. Sulaim ya hana su ta hanyar girgiza musu kai. Ya isa ga jikin Sarki Hamman da kansa. Talakawan da suke cikin ɗakin taron da zuri'ar Jalal duk miƙewa suka yi suna kabbara, masu kuka na yi. Sufiyan tun shigowar Sulaim ya ido biyu da fuskar da tun shekarun baya yake shakka, tsoro da kuma tsananin kishi. Sai dai bai yarda Sulaim ba ne, don haka ya miƙe tsaye sosai. Idonsa ya buɗe ya ga dai shi ya ƙara gani. Sai da ya haka har sau bakwai ya tabbatar shi ne, ya fashe da kuka. Yana jin idanuwansa da zuciyarsa kamar an watsa masa yaji mai tsananin zafi. Jalal a hankali kamar ɓarawon da baya so a ji fitar kalmar sai ya ce, "Ɗayyib, ka taimaka ka fitar da ni. Zafi, zafi nake ji. Zafi Ɗayyib, zafi." Ɗayyib. Sam bai ji abin da Jalal yake faɗa ba saboda tunaninsa ya yi nisa. Tun Sulaim bai kai haka ba ya gwabza da shi, ya kuma gaya masa kalaman da yake yawan tunawa lokacin da ya kafa masa ƙarfe a kafaɗa. Yaushe mahaifina ya gama girban amfanin irin da ya sha wahala da azabar shekarun shukawa da har zaka zo karɓar naka kason? Sai yake jin kamar a yanzu Sulaim yake gaya masa su. Bai taɓa karaya ba sai a yanzu. Bai taɓa jin irin tsoron da yake ji ba. Amma ta yaya Sulaim ya rayu bayan da hannunsa ya sa asibitin Malam wuta? Ko dai Malam ƙarya ya yi musu su Abdu ba sa cikin asibitin? To idan ba sa cikin asibitin, su wane ne suka ƙone? Gawarwakin su wane ne aka binne?
A hankali ƙwaƙwalwarsa ta fara buga lissafi, sai ya ji ina ma da mutuwa yayi Ubangiji ya masa azaba a can kafin zuwa wannan ranar. Sulaim ya yi musu kisan mummuƙe. To kenan Abdu shi ma yana raye? Ya tambayi kansa. Daidai lokacin da Jalal ya kai wa fatar cinyarsa mintsini mai zafin gaske. To.